Mu'jiza ce. Wa ukhra, wata mu'jiza ta biyu da ta sake bayyana a wannan lokaci, qala Jabiru bin Abdullah, Jabir dan Abdullahi ya ce, qultu ya Rasulallah, a lokacin da ake gina wannan rami na Khandak, na ce ya ma'aikin Allah, i'idhalli ilal bait, ya Rasulallah, kai mini izini ina so in je gida. Fa'adhina li, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya yi mini izini. Fa'ataitu ra'ati, sai na zo wajen matata. Faƙultu laha, na ce da ita, inni ra'aitu bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallama shay'an, ya ce tabbas na ga wani abu tare da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wani yanayi, ma kana fi dhalika sabrun, irin abin da ba zai yiwu a yi haƙuri da wannan yanayi ba, a ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da zama a cikin wannan yanayi. Fahal indaki shay, to kina da wani abu? Akwai wani abinci a wajenki? Akwai wani abu da za a ɗan sarrafa? Qalat, sai matar Jabir da Abdullahi ta ce, indi sha'ir, ta ce eh, akwai sha'ir, wa anaq, akwai kuma a ɗan akuya haka, taure, kamar a ce ɗan bunsuru haka, shi ma akwai shi. Jadiyun sagir, wanda yake wato ɗan ƙarami ne haka dai, ba wai ɗan matashin a taure ko ɗan bunsuru haka. Ƙala, sai ya ce, fadhabahtu al'anaq, sai kawai na kada wannan ɗan ƙaramin dabba na yanka. Wa tahanat ko wa tahantu sha'ira, sannan na niƙa wannan sha'ir, hatta ja'alna lahama fil burmati, ko kuma ka raba aikin ka ce wa tahanat sha'ira, ita kuma sai ta niƙa sha'ir ɗin, hatta ja'alna lahma fil burma, sai muka sa wannan nama aka fede aka gyara, sai muka sa shi a cikin tukunya. An gane? Thumma ji'tu annabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai na zo wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wal ajin qadin ƙasar, a lokacin wannan sha'ir wato ya kusa nuna, tunda dama za a yi kamar gurasa da shi ne, to a lokacin ya kusa nuna. Wal burmatu, wato ko kuma ka ce wa tahanat ash-sha'ira hatta ja'alna al-lahma fil burma, thumma ji'tu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wal ajinu qad inkasara, wato sha'ir ɗin ya nuna, an ya gama dahuwa kenan. Amma wal burmatu bainal athafai ko bainal athafi, afwan, wal burmatu bainal athafi, ita kuma al burma tukunya ɗin tana kan wato duwatsun murhu. An san duwatsun murhu ko? Dutse da ake ɗora, sai a ɗora tukunya a sama ko? To wato ita tukunyar tana kan murhu kenan, tana kan duwatsu, ita ba a sauke ba. Kadat tandaju, wato ta kusa ta nuna, ma'ana naman da ke ciki ya kusa me? Ya kusa dahuwa. An gane ko? Faƙultu, sai na ce da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, du'ayyimun li, ya Rasulallah, wani ɗan abinci ne ɗan kaɗan nike da shi. Kaga ya zo ala sigatit tasgir ko? Du'ayyim, du'ayyimun, an gane ko? Ɗan abinci ɗan kaɗan. Abdullahi sai a ce Ubayd ko? Hassan sai a ce Hussein, ai duka tasgiri ne. Kitab ko kutub sai a ce Kutayyib. To ya ce wato tu'ayyimul li, wani ɗan abinci ne nake da shi. Faqum anta ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam wa rajulun aw rajulani, da ya Rasulallah, ka tashi da kai da wani mutum ɗaya ko mutum biyu, sai ka je ka yi amfani da wannan abinci, domin yanayin da na ganka a ciki ba za mu iya haƙuri ba. To amma kuma abinci ne ɗan kaɗan, ba zai ishe mu gaba ɗaya ba. Don haka ya Rasulallah, ka zaɓi wani mutum ko ɗaya ko biyu, sai ku je ku ci abinci. Ƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kam huwa, me adadin abincin?
Me adadin yawan sa? Fa zakartu lahu, na gaya masa, ya Rasulullah, abinci ne fa ɗan kaɗan, da kaza da kaza ne, kuma 'yan kaɗan ne, an ɗan yi romuwa, sannan kuma an ɗan yi gurasa da sha'ir, ba wani abu bane mai yawa na a zo a gani. Faƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kafirun tayyibun, ya ce insha Allah wannan ai mai yawa ne kuma mai albarka. Ƙullaha, gaya wa matarka, la tanza al burmata, la tanza ko la tanza'il burmata, wato min al khubuz wala al khubza min at tanur ko hatta ati. Gaya wa matarka katta sauke tukunya ɗin daga kan murhu, an gane, daga kan wuta. Sannan haka shi ma gurasa da take cikin attannur, tanda, an san tanda ko? To ita ma kar a cire gurasa dan a batta akan wuta, an gane, har sai na zo. Kar ta sauke nama da ɗan romuwar da ke akwai, kar kuma a cire gurasa da ke cikin attannur ko shine tanda. Ga yanan wannan kalmar ta zo cikin suratu Yunus ko suratu Hud kai, da kuma suratu al-Mu'minun. Wa farat tannuru ko eh. Faqala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yace, qumu, ku tashi mu tafiya ku sahabbaina. Faqama al-muhajiruna wal ansaru wa man ma'ahum. Nan take gaba ɗaya al-muhajirun, mutanen garin Makka da wanda suka yi hijira, wal ansar, da kuma mutanen garin Madina, da duk wanda yake tare da su, sai suka miƙe suka tashi. Qalat, sai matar Jabir da Abdullahi ta ce, hal sa'alaka? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaye ka, shin ya kausan menene abin da aka dafa? Qultu na'am. Jabir na Abdullahi yace, nace eh. Faqala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yace da sahabbai, udkhulu, ku shiga cikin gidan, wala tadaghatu, kar ku yi turereniya, ku shiga a natse, a shiga cikin natsuwa, kowa ya je ya samu wuri ya zauna, kuma kar a yi wato turereniya wajen kila karɓa abinci ko kaza, kowa ya shiga ya zauna. Faja'ala sallallahu alaihi wa sallama yukassiru al-khubza, sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya riƙa sai ya ballo al-khubuz, an gane ko, kamar masa kenan ko, sai ya ballo masa, wa yagrifu min al-burmati, sai ya kamfato romuwa da kuma ɗan nama haka, sai a zuba, sai a ba wannan sahabi. Sai a ɓallo masa tana kan tukunya, ai tana kan tanda, sai a kamfato romuwa da ɗan nama haka, sai a ba wannan sahabi. Hatta shabi'u, har sai da gaba ɗayansu kowa ya ƙoshi. Shi kuwa Jabir na Abdullah cewa, ya Rasulallah, ka tafi da kai da mutum ɗaya ko mutum biyu. Shi ya sama da matar Jabir na Abdullahi ta gani hankalinta ya tashi, ta ce, ya kau tambaye ka, ya san kuwa abin da aka dafa? To amma saboda albarka ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saboda mu'ujiza ta shi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce kar a sauke masa ɗin ko gurasa ɗin, sannan kuma kar a sauke farfesu ɗin, a bar su akan wuta kawai. Don haka yukassiru al-khubza wa yagrifu min al-burmati hatta shabi'u wa baqiya baqiyatun, aka bar sauran gurasa da sauran romuwa da sauran nama. Faqala li, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da ni, in ji Jabir dan Abdullah, kuli hadha wa ahdi, ko kuma ya ce da matar Jabir dan Abdullahi, wato ki ci wannan, ga sauranan ki ci, sannan kuma ki bayar kyauta. Fa innan nasa asabatuhum maja'a, lalle mutane suna cikin yunwa. To kaga wannan ma menene? Mu'jiza ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi.